To, assalamu alaikum jama'a, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin rai da lafiya. Idan ba ku manta ba, mun yi bidiyo na farko, muka yi na biyu. Dukansu suna bayani ne akan yadda mutum zai yin kiɗa. Wannan hanyar mun ɗauko ta ne domin mu nuna yadda mutum zai yin kiɗa tun daga yadda zai hito da gangunan shi da fiyano fiyano kin shi, yayi busa su chord su waye ne da sauransu, har zuwa inda mutum zai ƙare kiɗan shi normal. Abin da muke bayani kenan. Kenan mun yi bidiyo na biyu, mun tsaya akan yadda mutum ya jera ganguna ya yi amshi, sannan me ya rage a ciki, sai muka tsaya a nan. To, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu yi amfani da wannan kiɗan. Abin da ya sa za mu yi amfani da shi, duba da wancan project kin na wancan kiɗan ya goge. To sai muka ce babu damuwa, tunda duka mataki guda ne, to sai a yi amfani da wannan. Idan a can a wancan an kalli yadda za a yi busa, to kenan babu damuwa a kalli yadda za a yi da sauran abubuwan da duk ya dace. To amma kamun mu shiga cikin bayanin, a yi sharing kin wannan channel kin na MS Official, sannan a yi subscribing, a yi ƙararrawa. Wannan shine zai ba da daman duk lokacin da na tura, to za ka fahimta da wani sabon bidiyo ya zo, za ka ƙaru da shi. Abin misali kenan. Yanzu sai in kunna muku kiɗan ku saurare shi kenan, ku ji yanzu da kiɗan da za mu yi amfani. Zan cire recording kin, ba za ku ji muryata ba domin zan tada kiɗan kenan insha Allah. Ok, to zan tada shi da guda guda ku ji yadda na haɗa kiɗan. Gashi yanzu na danna wannan kamar haka. Ok, to yanzu tunda na ƙare, yanzu tunda na yi busa da sauransu, to ba damuwa. Yanzu abin da zan yi, idan kuka saurara, ai babu kick. Ma'ana babu babbar ganga wannan mai dip dip kin nan. Sai in saurari kiɗan, ya ne kamata in ɗora babbar ganga. Ita kanta babbar gangai akwai da yanda ya kamata ka ɗora ta, kowane kiɗa da irin yanda ya kamata ka ɗora mai tashi babbar gangai. Misali kenan, yanzu sai in saurara in ji ya kamata in ɗora ita ɗin. Sai mu saurara mu ji. To amma bari in ɗauko ta, domin idan na ɗauko ta ɗin zan fi fahimta.
To wannan kayayyakin ba kowa ba ne yake da su ba. Kenan za ka yi amfani kai da wa'anda kake da. Shi kiɗa ba za a ce a'a, dole sai kana da wannan kayan za ka yi shi, dole sai kana da wannan, a'a. Kawai ka koya ka iya, za ka iya yin amfani da dukkanin kayan da ke gare ka. Ka san dai abubuwan da ya kamata ka sanya kiɗan ka yayi daidai normal. Ma'ana kiɗan ka yayi daɗi. Abin da nake misali a kai kenan. Ni zan ɗauki a cikin wannan in ga ko zan samu babbar ganga da zan yi aiki da ita kenan. Bari in ɗauki wannan. To yanzu wannan babbar ganga ta domin in ɗan ƙara mata daɗi haka, a haka idan na bar ta duka ba matsala ba ne ba saboda ina jin kamar ta yi daidai. To amma domin maganin samun wata matsalar ko a gaba sai in zo nan. Sai in zo wannan wurin sai in ƙara mata delay kawai. Eh, astagfirullah, sai in ƙara mata equalizer misali, sai in zo nan kawai sai in taɓe shi. Equalizer ne nake nema. Sai in zo ga shi nan equalizer, sai in ɗauke shi, sai in saurara in ji. A haka ma idan ta yi ko? Idan ku saurara a haka ma idan na bar ta ta yi aiko. To yanzu abin da zan yi, abu wanda zan yi kenan tun na ɗora babbar ganga, yanzu za ni bass kenan. Yanzu bass zan yi. Bari in ji ya zan yi bass kenan. To bass kina idan kuka duba ban sa mai komai ba. Ban sa komai ba, ban sa wani effect ba, ban sa komai ba. Kenan yanzu ina son in sa mai effect tukun. Amma kamin in sa effect, bari in buɗe piano roll kin shi in ji ya ya dace, ya ya kamata kenan. Misali idan na taɓe shi ya ba da haka sai in zo nan. Idan ka duba za ka ga edit gashi nan. Sai in taɓa edit. Gashi ya zo kamar haka ko? Sai in duba. Tun daga farko idan ku duba ita kanta wannan ba ta zauna da inda take ba. Ina taɓa ta za ta gusa inda take. Kun ganta? Ta matso. To idan kuka duba duka a haka suke. To a nan ku sa nutsuwa da kyau. A nan a sa nutsuwa da kyau. A sa nutsuwa da kyau a nan saboda nan aiki ne na nutsuwa wanda sai ka yi amfani da kunne sannan amfani da idanuwanka. Me amfani da kunne, amfani da idanuwa? Kunnenka suna sauraren ina ne inda bai zauna ba.
Ya ne yake so ya zauna? Idanuwanka suna kallon kuma ina ne abbe zauna ba. Kenan a nan abu biyu za yi amfani. Kunne zuwa idanuwa kenan. To sai mu yi amfani da su muga. Alors, to tun daga nan idan muka duba wannan ya gusa ba haka yake ba. Wannan ma bai zauna ba. Idan muka duba wannan ma bai zauna ba. Haka ne ya kamata dukkan su zauna. A misali kenan. An fahimta? To amma domin mu ƙara tantancewa sai mu saurara. Shi wannan, shi ma wannan muna iya mai haka. Domin abin ya ba da ingancin daidai yadda ake so. To yanzu mun samu kick, mun samu, yanzu za mu iya cewa dai ga kiɗan mun samu complete. Mun samu kiɗan mu complete. Abin da ya rage, me ya rage yanzu? Yanzu da za ni tambaye ku in ce me ya rage yanzu, za ku ce mini me? Misali, da zan bari haka in tura muku da shi in ce to yanzu a nan me ya rage a yi? Me za ku ce mana? Misali kenan. To yanzu tun da ba hakan muke buƙata ba, in nuna muku me ya rage ban yi ba kenan, sai in ce muku yanzu ban yi sauka ba ai. Ita ya kamata yanzu in yi. Kun gane? Amma kamin nan kada in manta, bass kina ban sa mai effect ko wane ne ba, kuma na je na buƙatar in sa mai effect. Kenan in fara sa mai sannan in wuce. Saboda tana yiwuwa in manta. SK kun gane? Yauwa. To yanzu zan zo nan, nan haka sai in taɓa haka. Kawai in shigo nan. To nan abin da zan fara ɗauka ba komai ba ne ba, reverb zan fara ɗauka. Gashi nan mai lamba 2, reverb zan fara ɗauka kenan. Sai in ɗauke shi haka. Sai in yi haka. Yauwa, yanzu na sa reverb kina ko? To alhamdulillah. Yanzu abin da zan yi sai in ɗauko equalizer in sa kawai. Kenan zan ƙara taɓa kan plus kin da inda na saba nan kin dai kenan. Ga ta nan yauwa. Kenan yanzu equalizer nake so. Ga ta nan. Equalizer. Ga ta nan. Wadda za ku an sa mata form. Form ga ta nan wurin wadda za ku an sa mata form. Kenan ita ce equalizer. Yauwa. To ita equalizer wannan yadda zan saka ta domin in samu abin da nake so. Nan lamba 2 shi nake ɗauko wannan volume kin nashi in rage. Sai in yi ƙasa da ita in ji me ya kamata. Me ta baya. Afuwa, yauwa. Ok, yauwa. To yanzu abin da na ga ya dace in yi, in riƙe ta ita ɗai domin in tabbatar, sai in taɓa nan wurin da ke da kwai lambar nan ta huɗu. Wannan. To wannan lambar huɗun ga ta nan, lambar huɗu ga ta nan. Ita nake so in maida ta ta dawo nan ƙarshe daidai. Kenan ina ne zan taɓa? Nan zan taɓa in tura ta wannan, nan zan taɓa.
Ta kai ƙarshe. To ba zan taɓa ko ina ba, kawai wanga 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 shi zan taɓa. Idan in kuka duba, in na taɓa shi tana saukewa, tana ƙarawa, tana sama, tana yin ƙasa. To shi zan saukewa yanga. Ina tunanin haka na samu bass na ya zauna normal. Amma domin tantance ya zauna, barin tada duka inji. Barin saki duka. To yanzu abin da ya rage sauka zan yi ko? To bari in ɗauko in yi sauka hakan nan. Wannan kayayyakin ba kowa ba ne ba yake da su. Wannan ba kowa ba ne ba yake da su saboda FL ne yana zauwa da su kenan. Idan mutum yana da babban FL kenan.